Da yake jawabi, Gwamna Malam Umar Namadi ya bayyana cewar na daga cikin ƙudure-ƙudurensu na ganin an kawar da matsalar kamfan ruwan sha tare da samar da tsabtataccen ruwan sha a birane da karkara a faɗin jihar Jigawa, tare kuma da samarwa matasa aikin yi. Hakan ta sanya aka zaƙulo matasa mutum guda daga kowace mazaɓa daga cikin mazaɓin jihar Jigawa baki ɗaya domin koyon gyaran tuƙa-tuƙa, inda nan take kuma Gwamna Namadi ya umarci shugabannin ƙananan hukumomi 27 na jihar Jigawa da su samarwa matasan aikin yi kan horon da suka samu, tare kuma da siya wa kowannensu daga ciki babur domin samun yin zirga-zirgar gudanar da aiki yadda ya kamata.
Saboda haka a yau zan danka mutum 250 a hannun shugabannin ƙananan hukumomi 27. Kuma da tabbacin cewar waɗannan yara suna da aiki a hannunsu yana jiransu. Saboda ƙaramar hukuma da take da mazaɓu 10, zan danka masa mutum gomansa, kuma duk aikin da ya taso na gyaran famfo a wannan ƙaramar hukuma, waɗannan su ne za a yi. A saya wa kowa babur ya ɗora kayansa bayan babur, domin ba ma son a samu wani guri ko rigar Fulani ko ina a ce akwai matsalar ruwa a jihar Jigawa.
Kazalika, daga cikin matasan da suka samu horon akwai mace guda ɗaya wadda ita ma Gwamna Namadi ya mata tanadi na musamman.
Wannan mace guda ɗaya tilo da ta yi fice a cikinku, ta jajirce, ta koyi aikin nan, yadda ake haɗa abin nan, ake kunce shi, ake haɗa shi. Wallahi mun ga jajircewa ta kuma mun yaba mata. Amma don mu sauƙaƙa mata wannan aikin, ita za mu kafa mata shago na sai da kayan gyaran famfo.
Tun da farko da yake jawabi, sakataren zartarwar hukumar samarwa matasa aikin yi da bunƙasa tattalin arziki, Dr. Habib Ubala Kanya, ya bayyana jin daɗinsa bisa irin damar da gwamnan yake basu wajen ganin an tallafi rayuwar matasan jihar Jigawa.
Idan aka ba da kayan nan muka ji wani labari na wani ya sayar ko wani ya wuce gaba an sayar, kamar yadda na gaya principals ɗin nan, kun san su, ku bi su. Duk wanda muka samu labari ya sayar, zai dawo da kuɗin horon da muka yi masa na wata 3, ya dawo mana da kuɗin tuƙa-tuƙar da muka bashi, ya biya mu kuɗin allowance na wata 3 da muka dinga bashi, sannan kuma mu kama shi mu kai inda ya kamata. Domin wannan abin da muka yi, mai girma gwamna ya ce an yi ne dan Jigawa.
Shi ma da yake nasa jawabin a madadin shugabannin ƙananan hukumomi, shugaban ƙaramar hukumar Dutse kuma shugaban shugabannin ƙananan hukumomin jihar Jigawa, Honorable Bala Usman Chamo, ya bayyana cewar sun karɓi umarnin gwamna da hannu biyu.
Ina so in tabbatar da mai girma gwamna cewa wayannan mutane daga sun tashi daga nan, kun ba su umarnin kowa ya je local government ɗinsa wajen HOD WASH wanda suke kula da wannan. Zamu zauna da su don a tsara yadda za su dinga gudanar da wannan aiki, a ba su duk gudunmawa da ta kamata a faɗin jihar Jigawa, insha Allah.
A ƙarshe, Nasara Rediyo ta ji ta bakin matasan da suka samu horon.
Sunana Fatima Salisu daga ƙaramar hukumar Taura, a matsayina na 'yar ƙasa kuma 'yar jihar Jigawa, kuma wannan abin daga ƙarƙashin mai girma gwamna Malam Umar Namadi Dan Moɗi ya fito, don in goya musu baya, in jajirce in yi wannan aikin, kuma in samu abin da zan yi nima in taimaki iyayena da 'ya'yana da sauran yan. Dan za a yi ina fitowa har practical muke fita kuma in yi, saboda nima in ga na iya. Ai duk abin da ka sa kanka za ka yi, kamar yadda aka ce "Woman can do, woman can do even better."
Sunana Abubakar Ya'u Muhammad daga ƙaramar hukumar Hadeja, ina ga Gulmari Ward. Hakika muna ɗaya daga cikin matasan da mai girma gwamna bisa sahalewarsa na a tabbatar an tsaftace matasa daga dogaro da kai. So alhamdulillahi, mun riga mun amfana da waɗannan abubuwa kamar yadda kuke gani.
Muhammad Said Limawa.